Sannan duk wanda Allah ya bashi dama ya je ya sallah a wannan masallacin, ba asara kuɗi ba ne. Duk wanda Allah ya bashi dama, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi Ibrahimu ne ya addu'a ya ce Allah ka sa zukatan mutane ta zama ta ƙwallafu akan son wannan wurin. Son wannan wurin imani ne. Kuma duk wanda Allah ya bashi dama to kar ya yi wasa ya je ya yi sallah a wannan wurin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi sallah asuba, ba ita ce mai raka'a biyu ba kaɗai, Allah zai baka lada wato kamar ko sama da ka yi sallah a wani masallacin ba shi ba sau 100,000. Malamai suka ce sallah ɗaya a masallacin tana daidai da ka yi sallah, ka sake yin sallah, ka sake yin sallah, sai ka yi shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana sallah kafin ka kai wanda ya sallah a can sau ɗaya. Sallah asuba kenan. Wanda ya haɗa asuba da azahar da la'asar da magariba da isha, ya wuni yana sallah yini ɗaya kaɗai, yana da ladar kai in baka je can ba sai ka yi sallah shekara 275 da ɗori kafin ka kai irin wannan. Sai ka jira in Allah zai baka shekara 270. In ba za ka samu wannan ba to ka je can ka je ka yi sallah kawai. Duk wanda Allah ya bashi ya je can ya je ya sallah. Wannan sallar rana ɗaya kenan kaɗai. Sallolin farilla kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna salata fihi, sallah ɗaya ko sallar farilla ko sallar nafila duk yana da wannan ladar. Yanzu kullum idan aka yi sallah za a zo a kira kuma a yi sallar gawa. Sallar gawa nan aka zo ana iya jera mutum 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum ɗaya idan ka masa sallar janaza kana da ladar da ya kai girman dutsen Uhud. To ka ƙirga ladan girman dutsen Uhud sau 10 a mutanen da aka jera suka musu sallah bayan asuba ko bayan isha ko magariba, sannan ka ninka wannan kuma sau 100,000. Akwai inda zaka iya samun wannan ladan in ba a can ba? Jama'a ku je kawai, Allah ya kai ku.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.